Shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. A tunatarwa mu ta yau za ta shafi abin da ya shafi iyaye da kuma 'ya'yansu. Ya kamata iyaye su san cewa 'ya'ya da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su wata baiwa ce. Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani yake cewa lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum zukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah Maɗaukakin Sarki shi yake da mulkin sammai da ƙasai gaba ɗaya, sannan yana ba da baiwa ga wanda ya so a bashi baiwa 'ya'ya mata zalla, inasan kenan, wani mata zalla zai haifa a rayuwarsa, wani kuma maza, wani kuma a cakuɗa masa mata da maza, wani kuma a bashi bakarare ko bakarariya ba ta haihuwa. To wannan ikon Allah ne. To wannan 'ya'ya da Allah ya ba ku, sai Allah ya tambaye ku akan su, amana ce Allah ya ba ku, tarbiyyar su da ilimantarwar su sai Allah ya tambaye ku ya kuka tafiyar da wannan tarbiyyar tasu da ilimin su, kun sa ido a kansu ko ba ku sa ido a kansu ba, sai Allah ya tambaye ku. Don haka annabi yake faɗa a cikin hadisi yake cewa a kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, dukkaninku masu kiwo ne sai an tambaye ku akan kiwon da Allah Maɗaukakin Sarki ya baku. Haka aka ce mutum wa rajul ra'in fi baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, mutum mai kiwo ne a gidansa kuma sai an tambaye shi akan wannan kiwon da Allah ya bashi. Haka wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha, mace ma mai kiwo ce a cikin gidan mijinta sai an tambaye ta akan wannan kiwon da Allah ya ɗora mata. To don haka yana da kyau iyaye sa ido akan 'ya'yansu, su yi ƙoƙari su ga suna ɗora su akan abin da yake na daidai. In yaro ya abu a tsawatan masa, kada a ce saboda ƙauna a dinga zuba wa yara idanuwa su yi abin da suke so wai saboda ƙauna. Wannan ba ƙauna ba ce. Ƙauna shine ka ɗora yaro akan abin da yake na daidai wanda za ka samu amfaninsa ko da a nan gaba. Za ga yaron ya taso cikin tarbiyya da addini da sauransu, abin zai amfanar da kai ko bayan girman wannan yaro ko bayan ka bar duniya. To don haka wannan zai amfane ka. To daga ƙarshe dai wannan shine nasiha da nake muna fata Allah Maɗaukakin Sarki shirya da mu gaba ɗaya, ya sa mu cika da imani, ya gyara halayen baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.